Kamar ka zo ka shiga sallah. Ba ka san na raka'a nawa na samu. Sai a liman ya warware. Sai ya ja ka. Yanzu ka juya ka ja sallah.
Kun ji ko fikihu kenan, rigima ce take shigowa. Kun ji me ya ce?
Ya za ka yi kuma ba ka san raka'a nawa na samu ba. Ya za ka yi?
Eh, ai wannan maganan ma cewan in liman alwalarsa ta warware ya jawo wani ba ta da asali. Istihadi ne, ba haka ake ba. Liman juyawa zai ya ce wane ka cika mana sallah. Dama me ya hana shi magana sallah? To alwala ta warware, ina sallah, me yasa ba zai yi magana ba?
Raka'a nawa na samu ba.
Wato na tsallaka tambayanka ne, na ansa ta na hada da wani abu, amma barin dawo da kai tunda na ga shekarunka sun dan wuce namu, barin dawo da kai. Ina ta an gane. Wato asali mu abin da muka karanta duk a littattafan fikihu cewa in liman alwalarsa ta warware sai ya sa hannu sai ya jawo na bayansa ko sai ya fita. To wannan magana ma ai ba ta da asali. Wato ina son dawo da mu akan abin da ya dace ne, saboda ko an samu wancan matsalan an riga an sa ta, ba za ka wahala ba. Liman ɗin idan akwai ilimi ya san cewa ba jawo wani zai yi ba, yanzu tunda alwalansa ya warware iya jiya ya san suwa ya fara sallah da su, ya san suwaye a bayansa, cewa ne ka cika sallah sai ya fita. Dama abin da zai hana shi magana shine yana sallah, abin da zai hana shi ya kauce wa alƙibla don yana sallah. To yanzu tunda babu sallan, to me zai sa ba zai yi normal abubuwan shi ba? Ko kun fahimci wannan? Yauwa, don haka ba jawowa ake yi ba. Duk da malamai Allah ya saka musu da alheri, duk littattafan fiqh ma in ka karanta haka zaka gani, amma babu dalili akai, ijtihadi ne. Allah ya saka musu da alheri, suna da lada guda guda, tunda annabi ya ce in mutum ya ijtihadi iya dace yana da lada biyu, iya ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya. To suna da ladan ijtihadi. Amma meye dalilin da za sa ba za ka yi magana ba a ce ka jawo? Ai da musalla ne ta hana ka magana, sallah ne ta hana ka juyawa daga alƙibla, to duk babu ita. Ina ta gane. To shi yasa wayannan matsalolin suke tasowa. Kai ka zo ka samu liman, to kuma in ba dai ko biyu ko uku ba ne, ai zai wuya a ce ka rasa raka'a kuma yayi haka ma ya kamo ka, tunda dai duk wanda suke kusa da shi akwai yiwuwan sun fara sallah da shi. Ina ta an gane. Dama rikicin inda yake, kun san irin wannan, kawai wani kawai za a zauna mutum ya yi tunani kawai sai ya bugo tambayar. An gane? Ba ina faɗin abin da wai ina nufin tambayan sai ta zo in ta yaɗu kuma sai a yi ta yi, a yi ta yi. Ai dole in an zo sallah aƙalla mutum uku zuwa biyar da suke nan ƙila aƙalla za sun fara sallah da liman. To amma duk zaka ji ana tunani ne in case kaza ya faru fa, in case kaza ya faru fa. In ina tan gane, shi yasa na ɗauko mana asali yanda abun yake, wanda in abun ya same ka ma ba za ka rikita ba. Misali, ka zo kun fara sallah ko kuma liman ya fara sallah da mutum ɗaya, eh? Sai wannan ya zo sai ya ja shi ya dawo baya, ko liman ya yi gaba, kaga yanzu sun zama su biyu kuma sun yi raka'a ɗaya. Shi kuma wannan bai san an yi raka'a ɗaya ba sai liman ya jawo shi, ai tambayansa kenan misali ko yau yauwa. To kaga shi idan ya san cewa an tsere mishi, to shi zai cika sallar shi yadda yake ne. Ina son an san abin da ya tambaya ne, amma na kai mu ƙarshe abin da ya dace. Inda haka zai faru a rashin sani, to sai ya yi sallar shi daidai sallah. Kai da ka san raka'an da liman ya yi, iya cika sai ka zauna ba za ka tashi ba, sai ka jira shi sai ya gama ya sallame sai ka sallame. Ko kun fahimta? Misali, shi liman wanda liman ya jawo raka'a uku ya samu, kai kuma da kake bayan liman ka samu raka'o'in duka. To yanzu lokacin da ya raka'a uku ya tashi, kai kuma raka'o'inka sun cika huɗu, to ba za ka tashi ba sai ka zauna. Idan ka zauna, in ya gama raka'ansa ɗaya ya zo ya zauna ya yi sallama, sai kai ma ka yi sallama, shikenan. Ai mai alari ma ya ansa wata magana mai kamanciyan wannan, amma ba irin ta kai tsaye ba ko? Cewa me? Cewan idan da liman zai zo raka'a ta biyar, sai kuma sa subhanallahi, sai bai dawo ya zauna ba, ya ci gaba da raka'a ta biyar, ku ba za ku bi shi ba. Ai haka mai alar ya faɗi ko? Sai ku zauna, in ya zauna ya tayya, ya yi sallama, ya yi badi, sai ku bi shi ku yi badi, shi kenan.
To shi ma haka ne, wanda aka jawo sallar shi bata cika ba, ya zo ya cika sallah, amma ma abu ne mai ɗan wahala. To yanzu dai ga gyaran shine duk wanda yake limanci alwalarsa ta warware, kawai jiya dubi wanda ya dace ce ka cika sallah, sai ya fita.
Kan hukuncin yanzu malam, wanne ne ya fi akan hukuncin guda biyu da kai magana a kan liman a ɗagowa daga rukuni na liman amma mu ba su ɗago ba?
Eh.
Malam, wanne ne a cikin malaman guda biyu da suka yi magana a kan
To wala alamu, ni dai ina ganin wanda ya samu liman shi ya fi zama daidai, tun da ƙarar hadisi ya ce inna ma ji'ila al-imamu li tamma bihi, liman ake koyi da shi ba da mamu ba. Eh. Na'am, amma kuma wanda ya yi wancan ba zan ce bai da sallah ba. Ina ta an gane, na'am.
Malam, Allah saka ma da alkhairi.
Amin amin.
Kamar misali imam ya jawo wanda ya jawo
Eh.
sai yana karanta wata aya
Eh. Shi wanda aka jawo. Eh.
Ya ɗauko wata aya
Eh. Eh.
sai wannan matsala ta sami wanda aka jawo zai ci gaba da wannan ayan ne?
Eh. A
Zai iya?
ai in har ya gama fatiya, ya gama su, yana cikin sura, sai ya ja, in ya ce ka shiga ka ƙarasa sallah, to sai ka ɗauko abin da ka iya. Ina ta gane, in fatiya ne kawai za ka ɗauka daga inda yake ka ƙarasa, amma in sura ne, to ai ba lalle ne kai da ya jawo ka ko ya ce ka wuce ya zamo ka iya suran ba. Ina ta gane, in dai har ya karanta ma sura ya kai wasu ayoyi, kana da daman kana shigewa kawai ka yi ruku'i, ba sai ka ƙara aya ko ɗaya ba, tunda ko aya ɗaya aka yi bayan fatiha sallan ta yi. In kuma kana da abin da za ka karanta, sai ka ɗauko naka wanda ka iya ka karanta, sai ka yi ruku'i, ba lallai ka ɗauko inda liman ya tsaya ba. Eh. To yau dai ba mu ma shiga babin ba fa, wannan wai cikiton karatun wancan sati ne. To.